Rigima sabuwa, mawaƙi Deezell ya maka Maryam Booth a kotu tare da waɗansu mutane biyar. A yammacin yau da yamman nan ne mawaƙin ya wallafa takardar sammaci a shafinsa na Instagram, inda ya rubuta yake cewa: A farkon makon da ya gabata na wallafa rubutu a shafina na Instagram inda nake nesanta kaina da wasu zarge-zarge munana, yayin da na buƙaci masu yin zargin da su janye kalamansu kuma su nemi yafiyata. Waɗansunsu sun janye, wasu kuma sun turo min da saƙonni, yayin da waɗansunsu kuma ba su janye ba. Bayan na tuntuɓi lauyoyina na ƙasar Amurka da kuma na nan gida Najeriya, na yi ƙara bisa zargin ɓata min suna tare da musgunawa da kuma cin zarafina a idanun duniya, tare da ja min musgunawa a kafafen sadarwa, kamar yadda doka ta tanadar. Kotu ta ba wa 'yan sanda dama su binciko waɗanda ake zargi su gurfanar da su. Yayin da ya bayyana sunayen mutum shidan da suke nan da kuma inkiyarsu, wanda a ciki suka haɗar da Maryam Booth da kuma sauran waɗanda suka zo a ƙasa. Kotu ta ba wa 'yan sanda damar da su yi cikakken bincike su gurfanar da waɗanda ake zargi a gaban kotu. Yayin da sauran waɗanda ba a samu damar lissafo su ba su ma za su zo daga baya.